Girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku shine girmama Allah ta hanyar yawan ambatonsa kamar yadda yake so. Domin idan kana yawan ambaton Allah ta hanyar sunayensa da kuma zikirinsa kamar yadda yake so, hakan zai sa ka rinƙa tuno girmansa. Idan kana tuna girman Allah a koda yaushe, baka manta Allah ba, zai wahala kai masa shirka, kuma zai wahala kai wani abu don wani ba shi ba, saboda koda yaushe Allah ne a harshenka kuma shi kake girmamawa. Idan muka kalli waɗannan ma'anoni aƙalla guda biyu zuwa uku, sai mu ga cewa abubuwa wa Allah tauhidi da kaɗaita shi dole. Ta hanyar jahilci da rashin sani ba za ka san girman Allah ba. Da haka wanda yake sa Allah Maɗaukakin sallama kamar yadda ya matsa masa a nan, wa rabbaka fakabbir, a suratu Muhammad, sai ce da shi fa'alam annahu. Daga cikin abin da malamai suke faɗi game da wannan ayar shine wajibcin neman sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya wajabta mana mu san wane ne Allah, domin sai ka san Allah sannan za ka kaɗaita shi da bauta. Da haka hanyar da za ta sa ka samu tauhidi wadda da shi za ka girmama Allah shine sai ka nemi ilimi. Da shi za ka san Allah, sannan ka kaɗaita shi da ibada, kuma ka kauce wa shirka. Ya sa malaman tauhidi, malaman aƙida suke cewa ba ka zama cikakken bawan Allah sai ka san tauhidi. Domin in kana son ka zama cikakken bawan Allah, to dole ka san tauhidi. Idan baka san tauhidi ba, za ka zama bawan bayin Allah ne. Bawan bayin Allah, ba bawan Allah na haƙiƙa ba. Saboda haka ilimi shine matakin farko. Shi kanshi annabin sallallahu alaihi wasallam Allah ce da shi ya nemi sanin tauhidi, la ilaha illallah. Da haka kenan wajibi ne in kana so ka girmama Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta ba tare da kai masa shirka ba, to sai ka san wane ne Allah. Kuma ba a sanin Allah sai ta hanyar ilimi. Ilimin kuma ya zama ingantaccen ilimi daga ainihin wato ingantaccen source, ma'ana maɓuɓɓuga wanda yake mai kyau. Sannan abu na biyu da zai taimaka ma wajen bayan ka nemi ilimi ka kaɗaita Allah da bauta, kada ka yi masa shirka, suka ce shi ne sai ka yi addu'a, sai ka nemi taimakon Allah. Za ka fahimci wannan ta yadda shi kanshi annabin sallallahu alaihi wasallama cikin abin da aka rawaito, addu'a yake kullum Allah ya kare shi da shirka. Yakan ce Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Shi da kansa yana neman tsarin Allah daga shirka. Idan shi da Allah riga ya bashi kariya yana neman tsarin Allah, to wa fi kamata ya nemi tsarin Allah? Saboda me? Saboda ka gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda babu abin da yafi komai matsala tsakanin bawa da Allah kamar ya masa shirka, domin ƙarshen rashin girmamawa kenan. Shi kuma Allah ya ce mu girmama shi. Girmamawa kuma shine mu kaɗaita shi da bauta, kada ya masa shirka. Idan kai wa Allah shirka, baka girmama Allah ba, baka daraja shi ba, wannan ƙasƙanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda ka ɗau haƙƙinsa ka bai wa bawansa. Kana ƙoƙarin ka nuna cewa da shi da bawansa ɗaya ne. Abin da shi zai yi, wani bawansa ma zai iya yi. Akwai wulaƙanci da ya fi wannan? Akwai ƙasƙanci da ya kai wannan? Babu. Kaga wannan shine rashin girmamawa ga Allah. Shi yasa duk wani wanda ke aikata shirka, wallahi babban abin da yake yi shine ƙoƙari yake ya nuna Allah bai da girma a idonsa. Bai girmama Allah ba. Domin bai yiwuwa ka ce za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wa bawan Allah, sannan kuma ka zo ka ce kai kana girmama Allah, ba zai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mana wajen sanin Allah da kuma kaɗaita Allah da bauta, ya kuma kare mu daga aikata shirka kowace iri ce.
Domin illar shirka shine da ƙaramar da babbar duk malamai sun tabbatar cewa Allah baya yafewa. Allah baya yafewa. Sai dai kawai ɗan abin da ba a rasa ba shine ita ƙaramar shirka idan Allah ya ga dama daga baya zai iya yafe wa mutum, amma a matakin farko sai ya masa azaba. Saboda ƙa'idar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ya kare mu da shirka. Na biyu, wannan aiki da Allah ya wajabta ma, in ji Allah ka yi shi don shi, don neman yardansa, don neman lada a wajensa, ka tsarkake niyya kada ka yi don wani ya yaba ma. Da haka ya zamanto akwai ikhlasi. Yana daga cikin girmama Allah duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Idan kana haɗa niyyar ibadarka ka haɗa Allah da wani a ciki, har yanzu baka girmama Allah ba. Domin shi Allah dan shi kaɗai ake yin bauta, dan shi kaɗai ake yin aiki. Shi yasa shi da kansa ya faɗi a hadisi qudusi, ana aghna shuraka'i an shirk. Man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirku. Da zarar zaka haɗa wani da shi a cikin aiki, kai kana son Allah yarda da kai kuma kana son wane ma yarda da kai, baka girmama Allah ba. Kuma in ji Allah shi ya fi ƙarfin a yi masa haka, wallahi zai barka da kayan, baya buƙata. Saboda me? Saboda baka girmama shi ba, baka yi dan shi ba. Da haka shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya faɗa masa, ka yi don Allah, wannan da'awar ka yi don neman yardan Allah. Da haka kamar haka kowane mai da'awa da kowane aiki da za ka yi na addini, alamar girmama Allah a ciki shine ka yi don neman yardan Allah. To kuma wannan tsarkake niyyar shine aiki mafi wahala a wajen ɗan adam. Kamar yadda tauhidi yake da girma, to haka nan ikhlasi yake da girma. Shaiɗan da wahala ya bari ka yi aiki don Allah. Da haka duk yadda za a yi, zai zo ya sa ma ra'ayi tunanin cewa ai to ya kamata ka yi kai ma don ka burge. Shi yasa akwai abubuwa guda 7 zuwa 8 da za mu ambata a taƙaice da malamai suke cewa duk wanda yake son ya yi ibada don Allah ya rinƙa kallon su a lokacin da za ka yi aiki, ka kalli waɗannan abubuwa. Za su taimaka ma da izinin Allah wajen tsarkake niyya ka yi don Allah. Saboda me? Saboda kar ka manta, ƙa'ida ce a wajen Allah cewa duk abin da ka yi ba don shi ba, ba zai karɓa ba. Sharaɗi babba na farko na karɓan aiki a wajen Allah shine ikhlasi. Wanda ya aiki na ibada ba don Allah ba, Allah baya buƙatar aikin. Saboda ya faɗa mana a wurare da yawa, misali ɗaya Suratul Bayyina, wa ma umiru illa liya'budullah ko?
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Idan kana son Allah ya karɓi aikinka, to kai don Allah, kai don neman yardan Allah, ka tsarkake niyya a lokacin da za ka yi aiki. Wannan shine sharaɗi muhimmi daga cikin sharuɗan karɓan aiki a wajen Allah, kuma alama ce daga cikin alamomi na girmama Allah, kamar yadda Allah ya umarce mu a wannan aya, wa rabbaka fakabbir. Suka ce abu na farko da yake taimakawa ɗan adam ya yi ikhlasi shine addu'a. Magance ikhlasi, ka yi abu don Allah, ka tsarkake niyyarka da zuciyarka, wallahi sai ka nemi taimakon Allah.
Shi yasa misali in ka je ƙarshen Suratul Kahf, ayar ƙarshe, abinda Allah ya faɗi, faman kana yarju liqa'a rabbih.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
An samo athar daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa ko da yaushe yakan faɗa a dalilin wannan aya cewa Allahumma ij'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi shay'a. Idan shi a matsayinsa na Umar wanda yake cikin khulafa'ur rashidun ko khulafa'ur rashidin yana wannan addu'ar kullum, yana roƙon Allah ya sa aikinsa ya zamanto na ƙwarai ne. Aiki na ƙwarai shine wanda aka yi shi wanda ya dace da me sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, Allah ya taimake shi ya yi aikin don neman fuskar Allah, don ya samu dacewa da ainihin yardan Allah. Sannan kada Allah ya sa wani ya zama yana da rabo a cikin aikinsa, kaga shine riya kar ta shiga ciki. To kaga addu'a ce ta neman mai ikhlasi. Suka ce da wannan lallai kana buƙatar addu'a, saboda manzo Allah ya faɗa mana zukatan bayi suna tsakanin yatsu guda biyu ne na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Sannan ya ce zuciyar ɗan adam ta fi saurin juyawa sama da ainihin wato ruwa da aka ɗora a kan wuta idan ya kai stage ɗin tafasa, yadda yake tafarfasan nan, Annabi ya ce zuciyar ɗan adam ta fi haka saurin juyawa. To idan zuciya tana irin wannan juyawar kuma suna tsakanin yatsu guda biyu ne na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Ashe muna buƙatar addu'a don Allah ya saita zuciyarmu, mu yi aiki saboda me? Saboda shi. Suka ce abu na biyu da yake taimakawa ɗan adam samun ikhlasi a aikinsa shine ikhfa'ul amal, ka rinƙa ƙoƙarin ɓoye aiki. Saboda kullum bayyanar da aiki in ba sa aka yi ba, yakan sa girman kai ya shigo ko riya ya shigo. Mutane za su yi rinƙa kambamawa ana yabonka, daga nan kuma ba a sa aka yi ba shaiɗan sai ya shiga zuciyarka ya rinƙa ayyana ma cewa eh fa kai ba na wasa ba ne fa. A cikin hadisin mutum bakwai da Annabi ya ce za su kasance a ƙarƙashin inuwar al'arshi, mun sani Annabi ya faɗa mana a wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Ɓoye aiki yana taimakawa mutum wajen ya samu ikhlasi. Saboda duk mutumin da kaga yana ƙoƙarin ya ɓoye aikinsa kar a gani, to yana ƙoƙari ne ya kyautata niyyarsa. To amma Annabi ya faɗa mana idan kai ta ƙoƙarin ɓoyewa sai ya bayyana ba da son ka ba, to kuma wannan kyakkyawar albishir ne daga Allah cewa aikinka ya yi kyau da izinin Allah. Cikin magabata akwai wanda yake cewa kada ka yi aiki don a faɗa. Ya ce nakan ɓoye aikin alkhairi na kamar yadda nake ɓoye aikina wanda yake ba mai kyau ba. Ka san ɗan adam duk mai hankali baya son ya yi aiki mara kyau wani ya gani. In ka ga mutum yana bayyana aikin sharri, to cikakken mara hankali ne. Saboda imani yakan hana mutum ya bayyana saɓo. In har ka ga mutum ya kai stage ɗin da baya jin kunyar ya fito ya saɓa ma Allah, to imaninsa ya riga ya samu matsala. Saboda Annabi ya faɗa mana da kunya da imani a haɗe suke. In ɗaya ya tashi to ɗayan ma dole ya tashi. Da haka in ka ga mutum mara kunya ne, bai da imani. Shi yasa za ka samu da yawa kafiri ba mai kunya ba ne, saboda ba imani. To idan kai ma a matsayinka na wanda ke da'awar musulunci ka zama za ka iya fitowa fili Ka zama cikin almujahirun da manzo Allah ya ce Allah yana iya yafe wa kowa amma banda almujahirun. Su ne masu fitowa fili su saɓa wa Allah. Annabi ya ce da wahala su tuba, da wahala, domin in mutum ya kai fagen da zai iya fitowa fili ya yi aikin saɓo baya jin kunyar kowa, to an riga an kai peak wajen lalacewa. Wannan kuma sai wani ikon Allah. Allah ya tsare mu. Abu na uku da yake taimakawa ɗan adam ya samu ikhlasi bayan ɓoye aikin alkhairi, suka ce shine an-nazaru ila a'mali salihin mimman hum fawqak. Kullum ka rinƙa kallon aikin wanda suke sama da kai cikin mutanen kirki. Idan kana kallon aikin wanda suka fi ka, hakan zai sa ba za ka yi girman kai ba, ba za ka yi cika baki ba, ba za ka yi riya ba. Saboda duk yadda za a yi, za ka ga cewa duk abin da kake aikatawa wasu sun riga sun wuce ka nesa ba kusa ba. Sai ya sa ka rinƙa raina aikinka. Shi yasa kullum Annabi ya faɗa mana, a aikin alkhairi kullum ka kalli na sama da kai. Amma a abin da ya shafi duniya, ka rinƙa kallon na ƙasa da kai. In ba haka ba, ba za ka gode wa Allah ba. Idan harka ce ta duniya, ta arziki, ta rayuwar duniya, duk halin da kake tsammani kana ciki, ka fi wani dama-dama. Idan kana kallon na ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah, ka ji cewa kai ma fa kana cikin wani daula, ya kamata ka gode wa Allah. Abun nan da kake rainawa, wani shi ko kwatan kwatansa bai samu ba. Amma in dai a harka ce ta addini, to ka rinƙa kallon na sama da kai, domin in ba ka duban na sama, to ƙarshen ta lalacewa za ka yi. Saboda kullum za ka rinƙa ji shaiɗan sai rinƙa raya ma cewa kai ma fa ba dama ne fa, baka ga ba ka fi wane da wane da wane. Sai ka rinƙa jin eh kuma haka fa, don haka ni ma na fi su wane, don haka ni ma ashe wani ƙaramin amirul muminin ne. Amma kana kallon ayyukan wanda suka fi ka nesa ba kusa ba, to kullum ƙoƙari kake ka ga cewa ka yi ƙoƙari ka kamo su ko ka yi kusa da su. Shi yasa suka ce bayan wannan, to sai ka kai mataki na huɗu, shine ihtiqarul amal, ka rinƙa jin cewa ba kai komai ba, kana raina aikinka. Amma in kullum kana ganin girman aikinka, to yana taimaka ma wajen rashin ikhlasi. Yana cikin abin da za mu yi bayani a kai a wajen wala tamnun tastakthir. Saboda haka kada ka rinƙa jin cewa kai ka yi wani abu, duk abin da kai ka ɗauka ba komai ba ne. Saboda me? Saboda akwai wanda suka fi ka. Sannan abu na biyar shine alkhawfu min adami qabuli. Kullum ka rinƙa jin tsoron ba a karɓa ba. Kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗi, ba yi aikin ba ne, a'a, karɓan aikin shine wahala. Tunda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allah minal muttaqin. Kai ka sani kana cikin almuttaqin ko baka ciki? Idan za ka yi aiki kullum kana tsoron an karɓa ba a karɓa ba, dole ka tsarkake niyya. Maganar riya da cika baki ba zai taso ba. Saboda me? Kana jin cewa ainihin wato aikin ma ba lallai ba ne Allah ya karɓa. Saboda haka kullum mu roƙi Allah kyakkyawan aiki, kuma mu roƙe shi ya tsare mana aiki. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Da haka tsoron rashin karɓan aikin yakan sa ɗan adam ya dage ya tsarkake niyyarsa kuma ya yi saboda Allah. Abu na shida shine adamu ta'assuri bi kalamin nas. Kada ka rinƙa tasirantuwa daga maganar mutane, saboda mutane su za su kai ka su baro. Idan kana jin yabo da kambamawa da mutane suke maka kullum, a zo ana ma kirari, kana yarda, kana sauraron su, ba ka kwaɓan su, ba ka hanawa, to in ba sa'a ba haka ne shaiɗan zai silalo ya shige shi ma ya kai ka ya baro. Tun ƙila ba ka jin abun yana ma wani tasiri, to in aka ci gaba To wata rana za a kai ka rinƙa jin cewa eh kuma fa haka ne fa, ai sai mu, in ba mu ba ai ba zai yiwu ba. To kaga maganar mutane yayi tasiri a kanka. Daga nan sai ya zamanto duk abin da za ka yi idan ma ba a yaba ma ba ne, to ba lallai ba ne ka ci gaba. Kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗi, in ka ga mutum ya yi aikin alkhairi an yabe shi kuma ya ci gaba, ya zo ya yi aikin alkhairi ba a yaba masa ba ya daina, ya ce to wannan ba mai ikhlasi ba ne, ba mai don Allah ba. Abin da ya fi muni shine ya zama kana son a yaba maka akan abin da ma baka yi ba, ko ba haka ba ne? To wannan kuma siffar munafinci ne ma. Domin in har ka fara yarda da cewa in kai a yaba ma sannan ka ji daɗi ka yi, nan gaba ma za ka so ko baka yi ba ma a ce ka yi. To kaga wannan sai su kai ka su baro. Da haka mutane dole sai ana yin birki kuma muna jin tsoron Allah muna taƙaitawa. Yawan kambama malamai da sauransu shi yake sa wani lokaci su ɗin ma su zame, ko ba haka ba ne? Da haka dole ne mu rinƙa taƙaita abubuwan da muke faɗi. Akwai misalai da yawa a nan malam ya kawo, ba lallai ne mu faɗe su ba saboda lokaci. Malam ya ce abu na bakwai na kusa da ƙarshe shine istishabu anna an-nasa la yamlikuna jannatan wala nara. Kai ka sani duk wanda za ka yi wani abu dan shi bai da wuta bai da aljanna. Dan ka saɓa masa baka yi abin da yake so bai da wutan da zai saka ka wallahi. Kuma dan ka yi dan shi ya yaba ma bai da aljanna da zai baka. To in aka tafi lahira kuma Allah ya sawwaƙe burge shi dan ya yaba ma bai da aljannar da zai saka ka. Wanda yake da wuta da aljanna shine Allah subhanahu wata'ala. Da haka in kana so ka samu aljanna ko wuta ta hanyar ikhlasi ake samu. Idan niyyarka ta yi kyau, ikhlasi yayi kyau, sai ka samu aljannar Allah. In kuma kai ba don Allah ba aka tafi lahira matsala ce za ta samu. Allah ya tsare mu. Malam ya ce abu na takwas shine tazakkar annaka fil qabri bi mufradik. Aikinka zai zo in mai kyau ne, ya zo ma a sura mai kyau, ya faɗa ma cewa ni ne aikinka da ka aikata a duniya. Idan ka yi mummunan aiki haka zai zo ma a mummunan kama, a mummunan sifa, ya ce ni ne mummunan aiki. Tun daga nan mutum zai gane makomarsa da abin da zai fuskanta a gaba. Fakabbir, ka tsarkake Allah, ka girmama Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, da kuma tsarkake niyya duk abin da za ka yi kai dan shi shi kaɗai, wanda kaɗaita Allah da kuma yin ikhlasi, babu kamar neman ilimi na addini da kuma roƙon Allah. Sannan riƙe abin da yake da alaƙa da yawan zikirin Allah wanda ya dace da shari'a, yawan ambaton Allah, ya faɗa mana wa kabbirhu takbira. Ko da yaushe bakinka ya saba da ambaton Allah, to zai taimaka ma wajen kullum ka rinƙa tuna Allah dan ka girmama shi irin yadda ya kamata a girmama shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon girmama Allah kamar yadda ya dace a girmama shi, ya kare mu daga aikata shirka da riya da duk abin da zai ɓata mana aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa ya taimaka mana wajen tsarkake niyyarmu da yin ibada don Allah. Allah ya tsare mana shirka kowace iri ce. Muna roƙon Allah da rahamarsa ya karɓi ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu, ya sa mu cikin bayansa da za su samu ‘yanci a wannan wata. Sallama ce aka yi? To Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.